أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau muna son mu kawo muku wani wato batu ne mai matuƙar mahimmanci. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga masu aikata istimna'i, wato abin da ake kira da turance masturbation, wato wayanda suke kallon fina-finai na batsa, wato porn videos kenan, da kuma suke yin masturbation, wato abin da ake kira istimna'i da Larabci. Wani saƙo ne nake son mu isar masu su fahimci menene illolin istimna'i, yaya za su rabu da aikata wato istimna'i, wato wasa da al'aura har su biya bukatansu. Sannan a menene yake da kyau ya zama masu shine mafita idan suna yi su bari kuma su samu nasarori a rayuwarsu. Wannan shine saƙon. Farko, in an ce istimna'i da Larabci kenan, da Turanci ana ce mai masturbation. Kuma abin da ake nufi a nan shine mutum ya yi wasa da, idan namiji ne, ya yi wasa da mazakutansa har mani ya fito masa. Idan na mace ne, ta sa yatsu ta yi wasa da al'auranta har ta biya bukatanta. Wannan shi ake kira istimna'i. So da yawa idan mutum ya yi searching a Google da wato wurare na bincike, zai ga cewa suna cewa istimna'i baya da side effect sosai, suna ma faɗan wasu daga cikin amfanoninsa ne. Ma'ana, za su iya cewa yana sanya mutum ya samu relief, yana taimaka mutum wato ya biya bukatansa ta sha'awa, wato ya kare shi daga, wato zai taimaka masa wato in his sexual urge, sannan da sauransu. Wasu kuma wurare, website, idan muna bincike za mu ga sun faɗi wasu kaɗan daga cikin side effect ɗin wato shi masturbation, wato yawan yinsa, ga irin abubuwa da yake jaza mutum. Wasu kuma su ce a'a, wasu illoli da ake cewa yana haifarwa kamar matsalan wato rashin sha'awa, ɗaukewan sha'awa da rashin ƙarfin mazakuta da mantuwa. Wasu su ce a'a, bai haddasa komai. To ku biyo mu a cikin wannan shirin, mu za mu tabbatar muku cewa lalle kallon fina-finan batsa da kuma wato wasa da al'aura har buƙata ta biya lalle tana da illa sosan gaske, musamman ga wanda yake musulmi, wanda ya da Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma yadda da wato manzancin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau mu sani cewa duk abin da muka ji shari'a ta haramta, an ce an hana a yi, to tabbas yana da cutarwa ne ga ɗan adam, shi yasa aka hana shi ya aikata. Cutar wannan ko ya zama physically ko emotionally ko spiritually. Idan babu wani cutarwa, to Allah ba zai hana ka ba. Idan an ce abu, dama hukunce-hukuncen shari'a akwai haram, akwai halas, akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai mubah. To malamai na cewa idan aka ce abu kaza haram ne, to an tabbatar da wannan abin yana cutar da ɗan adam ne. Saboda haka kenan duk wani wanda zai zo ya gaya ma kai musulmi abu kaza bai cutarwa, in dai ka ji abin a musulunci an ce an haramta, to yana cutarwa din. Wannan shine abu ɗaya da nake son 'yan uwanmu su gane Dangane da wato shi abin da ya shafi masturbation. Bale da yawa yanzu bincike ana ta yi, ana ganowan cutar wanda shi wannan masturbation, wato istimna'i, yake yi ga lafiyan ɗan adam. To na biyu, kaga kenan a shari'a tuna mafi yawanci ittifaƙan na malamai maganan su dai yana fitowa akan haramcinsa ne. Ko da ko za a samu wani magana, za a ga ɗan kaɗan ne, amma dai an tafi akan haramun. Saboda kenan kai ka sani cewa haramun ne. Shi addinin Musulunci addini ne na fitira, wato na halitta, addini ne wato mai sauƙi, addini ne da ya gama komai. Saboda haka duk abin da kaga aka san zai cutar da ɗan adam, to za ga addinin Musulunci ya haramta shi. Ko da masu bincike na zamani ba su gano ba, to za ga shi Musulunci tuntuni ya yi magana a kansa. Saboda haka abin da nake son in ce shine, tunda har Musulunci ya haramta wannan abun, to akwai fa cutarwa. To yanzu misali bincike ya fara zuwa, masana hatta a kiwon lafiya sun fara ganowa wannan ta hanyar wato personal contact da masu yin istimna'i. Da yawa za ga sun kira suna bayanin cewa da suna istimna'i, amma kuma sun zo sun bari, amma ga abin da istimna'in suke kyauta zaton shi ya haifar musu da shi. Daga ciki akwai mantuwa. Saboda kai matashi ko kai da kake son ka zama wani lokaci ka yi fice a fagen ilimi, yana da kyau ka kiyaye istimna'i, saboda daga cikin illan da bincike ya gano cewa yana haddasa mantuwa, ka ganan da nan ka manta da abu, wato psychological problem. Na biyu daga cikin illoli shine, da gaske ne da yawa za ka ga cewa mutum da lafiyan shi kalau, amma da ya zo ya fara yin istimna'i sai ya kasance sai ya ga yana saurin releasing, wato saurin kawowa. Wannan illa na biyu kenan da wasu wayanda aka samu personal contact da su ko su ma bayani su ce su da ba haka suke ba, amma daga baya suna samun saurin kawowa. Kai matashi kila da baka riga ka yi aure ba, ka je kana wannan aikin, ha ba za ka gane abin da ake faɗa yanzu ba sai ran da kai iyali ya zama na minti 1 ko 2 kana kawowa, ka ga wani matsala za ka haifar a tsakaninka da zamantakewan iyalinka. Saboda haka tun wuri kafin ya haifar ma da illa ya kamata ka nisanci wannan abu. Na uku, yana sa ka ji duk jikinka na ciwo. Mutum kurin ya ji ko ina yana ciwo a jikinsa ya rasa dalili. Wannan abin da wasu suka fara ganowa kenan cewa istimna'i na sawa. Daga ciki akwai ɗaukewan sha'awa. Wani kwata-kwata ke gama ma kallon bidiyo na batsan, amma kuma sha'awan shi bai tashi ba, ko ya ji baya sha'awan mace. Kaga wannan daga cikin problem da yake gadar ma mutum kenan. Wani daga ciki, duk da cewa bincike za ga in ka shiga Google za su iya cewa ba haka ba ne, amma daga ciki wasu sun gano da azzakarinsu yana da girma, amma saboda istimna'i da suke yi yana kankancewa. Saboda kaga kenan ni abin da nake na fi abin nan, tun har shari'a ta ce to lalle ba zai rasa ba. Da ba haka ke, yanzu kuma saboda kana yi ga abin da ya haifar maka da shi. Wannan physical kenan. Sannan a daga ciki kuma abubuwan da yake shine a jijiyoyin nan na mazakutan mutum akwai wani abubuwa da yake da laushi sosai a cikin jijiyoyin. Wannan wasa da al'auran da kake yi kake danna yana sa ya sake, ya zama mai baya baka riƙe mani. Wayannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake yi, wanda har yanzu ana kan bincike kuma ana tattaunawa a kai cewa wannan abun fa ana jin yana da illa. Amma ita dama shari'a tuntuni an riga an tafi akan haramcin istimna'i, wannan ga mata da maza. Abu na ƙarshe, ya za ka yi karbu da shi? Da farko dai babban abin da ya fi sa mutum ya riƙa istimna'i shine kalle-kallen bidiyoyi na batsa. Idan kana shiga phone, wato videos, bidiyoyi na batsa, kana shiga website kana kallo, to lalle in kana son ka bar istimna'i sai ka bar kallon nan. Na biyu, waɗanda suke chat, sex chat, wato chat da yarinyansu ko budurwansu ko waye, amma a ciki suna maganganun batsa, to in kana son ka bar istimna'i sai ka abu nan. Saboda lokacin da sha'awan ka ta taso din ka tada ta hanyar sex chat, definitely kaga ba za ka iya controlling din kanka ba, sai mani nan ya fito za ka samu kwanciya. Saboda haka idan kana sex chat, Chat da budurwanka tana karya ma murya, ko kuma abin da yanzu mutanenmu musamman arewa da kuma al'ummar musulmi lalace wanda ya kai, sai ga namiji ya ɗauki hoton al'auran shi ya tura ma budurwan shi, budurwa ta tura al'auranta, wani lokaci ta ɗauki hoto tsirara suna bidiyo, duk domin su biya bukatansu. Wannan illa ne sosai ga ɓangarori da dama na duniyan kama da lahiranka. To saboda kaga in kana so kuka yi bidiyo, yarinya na kakarya ma murya, ta tada ma hankali, ta sake jiki, ta sake ɓangarorin jikinta, kana kallon mamanta, kana kallon kaza kaza, ta hasko ma nan, ta hasko ma nan, ko ta turo ma shi, ko ta yi tsirara ko bidiyo, kaga fa dole idan baka samu biyan buƙata ba za ka yi tunanin ka yi amfani da wani hanya ka biya kanka buƙata. Wannan in baka bari ba, babu yadda za ka yi ka bari. Kallon hotuna na batsa, sauraron murya na batsa. Kamar yanzu in ka shiga YouTube kawai sai ka ga gashi wasu suna yin bidiyo wai da sunan yadda ake jima'i, a yi ta faɗan in kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wa'annan abubuwan in dai kana son ka bari, sai ka yi blocking daga wa'annan tashoshin da suke tallan maki za ga musulmai ko kuma 'yan uwan Hausawa. To saboda haka sai ka bar wa'annan, shine mataki na biyu. Na mataki na uku shine ka samu wani abun da kake yi. Yanzu duniya na neman ilimi ne, akwai website sosai na karatu, akwai website sosai da zaka shiga ka kalla, akwai bidiyoyi sosai na amfani, ka riƙa zuwa ka kalle su maimakon ka je kana shiga irin wannan. So ka yi engaging ɗin kanka a wani abu da za ka riƙa yi, in a kwamfuta ne, wani abu wanda zai mantar da kai daga wancan, ko ka riƙa karatun Alkur'ani, ko ka riƙa sauraron karatun Alkur'ani, ko ka riƙa koyon karatu. Hatta intanet yanzu akwai abubuwa da yawa da za ka koya, sai replace wancan abin da kake. Na biyu, ka yi socializing ɗin kanka, ma'ana ka riƙa shiga jama'a, kuna fira, kuna tattaunawa, kana kar ka riƙa zama kai yawan zama kai kaɗai, to zai riƙa sa ka tunanin sha'awa, tunanin mace da tunanin sha'awa. Wannan zai sa yawa yawan wato zamantakewan ka kai kaɗai zai riƙa sa ka riƙa tunanin sha'awa, sai ka shiga ka je ka fara kallo, daga nan abu nan. Saboda haka ka riƙa shiga jama'a kuna hira, sai lokacin kar ka riƙa kaɗaita, shi ma yana taimakawa. Na biyu, ka yi engaging ɗin kanka a activities, ko in ce na gaba, tunda ba lissafawa nake yi. Ka yi engaging ɗin kanka kana wannan, duk lokacin da ka zama you are very busy, ka samu ma kanka abin yi, to zai taimaka ka ga baka da lokacin wayannan abubuwa. Na huɗu, saboda illan da yake haifarwa, ka riƙa yawan exercise. Ka riƙa exercise. Shin menene za ka yi na exercise? Na motsa jiki. Ka riƙa yawan motsa jiki. Yawan motsa jiki yana sa idan ma ka dawo ba abin da kake buƙata sai hutu ko sai bacci, sai ka ga kayi bacci mai lafiya saboda motsa jiki da kake yi. Ko kana wani aiki na ƙarfi, za ga da ka dawo baka da wannan lokacin. Wannan za su taimaka ka bari. Ka yawaita sauraron wa'azi, ka yawaita sauraron karatun Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka rabu saboda wannan laluran. Ba za ku gane extent na illan da yake yi ba sai kana tattaunawa da waɗanda suka yi da irin abin da ya haifar masu. Idan ba ka yi aure ba, za ka gane illan abun ba sai ran da ka yi aure. Saboda haka yan uwana matasa da duk wanda yake ɗabi'an istimna'i da sauransu, yanzu dai shawara muke baku. Mutum ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakin da zai barin abin da zai cutar da shi kafin abin ya cutar da shi. Za ga wasu su yi ta kashe kuɗi, a yi ta za sun yi magani kaza, sun yi magani kaza, duk ba su samu waraka daga wannan lalura ba. So saboda haka ka kiyaye abin da zai haifar da zai cutar da kai kafin sai ya cutar da kai ka ce kana neman taimako. Sannan ƙarshen ma illan shine yana nisantar da mutum daga Allah. Duk wani abu irin wannan, musamman tunda ka san a addinance haram ne, za ga kana nisa, sai ga hatta sallah yana son ya gagare ka, hatta karatun Alkur'ani baka so, komai sai ga to kaga. Don haka ko ba don komai ba, don gudun kakkai asarar lahiranka, ya kamata ka nisanci wa'annan abubuwan. Da wa'annan 'yan kalmomi muke fatan jama'a za su amfana da ɗan wannan faɗakarwan da muka yi akan illoli da yake yi ga al'umma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya. Kar ku manta ku yi subscribing wannan channel domin samun kyawawan shirye-shirye masu fa'idantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.